Ina jin daɗi sosai a matsayina na mace da nake zuwa makaranta, saboda yawancin mata ba sa samun zuwa makaranta, kuma abun yana da matuƙar haɗari idan mata ba sa samun zuwa makaranta.
A yau, 11 ga watan Oktoba, ake bikin ranar ilimin yara mata ta duniya. Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Najeriya ce tafi kowace ƙasa yawan yara da ba su zuwa makaranta a duniya.
Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce a Najeriya akwai akalla yara miliyan 10.5 da ba su zuwa makaranta, kuma shekarunsu ya fara ne daga shekara 5 zuwa shekara 14. Wanda adadin waɗannan yara, mafiya yawancinsu, kusan kaso 50 na cikin waɗannan yara daga arewacin Najeriya suke.
Hafsat Aminu Adama babbar mai bada shawara ce ga gwamnan Kano kan ilimin 'ya'ya mata.
Har yanzu akwai communities ɗin ko kuma garuruwan da har yanzu ba su gamsu da cewa 'ya mace ta je ta yi ilimi ba. In ka je ka ce za ka kai yaran su makaranta, karatun nan kyauta ne, kuma za mu ba wa yarinya komai da take bukata, uniform, takalmi, jaka. Amma wasu sai su ce su saboda talaucin da suke ciki sun gwammace yaran su su yi wannan tallan. Mun kai yara sun kusa 2,000 makaranta. Mun yi project ɗin da muke cewa Back to School with Orphan Girls, inda muka ɗibi yara wajen 1,000 muka kai su makaranta. Yara ne da marayu dukansu, sai da muka tabbatar da cewa iyayensu sun rasu kuma sun daina zuwa makaranta saboda rasuwar iyayen nasu.
Muryar Amurka ta ziyarci makarantar sakandare da ke Asokoro a Abuja don jin ta bakin yaran da malamansu a irin wannan rana.
Gaskiya akwai cin gaba a fannin ilimin ta 'yan mata a Najeriya da kuma most a nan Abuja ma sosai. In ka je duk makarantu a cikin Abuja yanzu zaka samu mata ne, 'yan mata ne sun fi yawa.
In suka yi karatu, za su samu cin gaba a rayuwarsu ko a gidajen aurensu, za ka ga ba su samu matsala zama da mazajensu ba.
Generally ma a makaranta yanzu za ka gan mata ne ma sun fi ƙoƙari fiye da maza. Mazan za ka gan cewa irin ba su damu da maganar makaranta ba, amma ka gan 'ya'yan mata gaskiya suna da ƙoƙari sosai yanzu a makaranta. In most cases, in ka duba results namu da performances, 'ya'yan mata su ne a gaba.
Ina jin farin ciki kuma ina jin daɗin domin ina zuwa makaranta domin in sami ilimi. Saboda in suka je makaranta, su ma yaran za su taimaka ma iyayensu idan sun girma.
Ina so in zama nurse na girma. In dinga taimako waɗanda ba su da lafiya.
Ina so in zama lawyer.
Lauya. Me yasa kike tunanin kike so ki zama lauya?
Don in kare mutane da kuma wannan abun da ya shafi mata, don ana cutar mata wasu maza.
Masana na cewa idan ka ilmantar da 'ya mace, kamar ka ilmantar da al'umma ne baki ɗaya, domin ita ce tushen al'umma. Yusuf Aminu, Muryar Amurka, daga Abuja, Najeriya.